Yi wa kai idan ka yi wa kanka hisabi, to sai ta wace siga daga cikin sigogin gyara ɗabi'u. Ina nufin taken karatunmu zai zamo fadlu husnil khulq, falala na kyan ɗabi'a. Idan aka ce ɗabi'u, halaye su ne gungun siffofi da kuma ayyuka kyawawa waɗanda suke bayyana a cikin mu'amalar mutum da mutane, ko kuma mu'amalar mutum ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma mu'amalar shi da mutane. Kenan a cikin bautawa Ubangiji mu akwai ɗabi'u kyawawa. A cikin mu'amala da mutane nan ma akwai ɗabi'u kyawawa da kamata ya ɗan adam musulmi ya siffantu da su. Wayannan siffofin kuwa suna da tarin yawa, sai dai mu ɗauki kaɗan ne daga cikinsu. Wadda mu sani, kyan ɗabi'a hanya ce mai girman gaske, kuma siffa ce wacce addinin Musulunci ta yi kira zuwa gare ta, kuma ita ɗin ginshiki ne na gina al'umma ingantacciya, sannan hanya ce ta yaɗa ƙauna da kuma taimakekeniya da tausayawa tsakanin mutane. Wayannan siffofin kuma da ayyukan tashmilu talaqatal wajhi, kamar sakin fiska. Sakin fiska wannan ma ɗabi'a ce mai kyau, ɗabi'a ce wadda ba kowa ba ne wani lokacin yake da shi. Ya ga wani kullum shi fuskar shi a haɗe, baya dariya, don gudun wani lokacin watakila kada a rena shi. Amma sakin fuska siffa ce ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun yana ɗan ƙaramin shi ya siffantu da ɗabi'u kyawawa. Tun yana ƙarami Annabi har ya girma har ya koma zuwa ga Ubangiji jalla wa'ala, ba taɓa jin Annabi yana da mummunar ɗabi'a ba. Sannan wa kafful adha ko wa imaqatul adha, kawar da cutarwa a hanya. Mutum yana tafiya ya ga wani abu wanda zai cutar da mutane, ya cire shi ya ajiye shi a gefe. Wannan ma ɗabi'a ce mai kyau. A mirajin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, na ga wani mutum ya taƙallabu fil janna, yana jujjuyawa a cikin aljanna. Me yayi? Ba azumi ko nafilfili ko sadaka ko wasu ayyuka ba. Fi shajaratin qadaha fi dhahri tariq kanat tu'dhi nasa, don sare bishiya a hanya wacce ta kasance tana cutar da mutane. Abu na gaba daga cikin siffofi kyawawa akwai haƙuri. Haƙuri wai maganin zaman duniya. Haƙuri shine ihtimalul adha, jure cutarwa. Tun ya cutar da kai, amma kana da ikon ramako ko kuma wani abu, sai ka kawar da kai, sai ka cire shi ma, ka yi haƙuri.
Kan abin da wane ya cutar da kai. Wannan ma ɗabi'a ce mai kyau. Sannan ɗabi'a daga cikin ɗabi'u kyawawa akwai gaskiya. Gaskiya, Allah Madaukakin Sarki ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, shine ittaqullah. Tsoron Allah dama shine kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce, "Wa kunu ma'as sadiqin," ku kasance ma'as sadiqina, tare da masu faɗin gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Alaikum bisidiqi," ya ce, "Na umurce ku da ku dinga faɗin gaskiya." Shi gaskiya, alaikum bisidiqi, na umurce ku da gaskiya. Fa inna sidiqa yahdi ila albir, domin shi gaskiya yana kai mutum zuwa ga ɗa'a, biyayya, shine albirru. Idan aka ce albirru, ya ƙunshi ayyuka kyawawa duk, kamar yadda Allah ya ce, "Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbi," har izuwa ƙarshen aya. Wajen fassara albirru, wani hadisin Annabi ya ce, "Albirru husnul khulq," kyan da hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa innal birra yahdi ila aljanna." Shi kuma nagarta, da'a, yana kai mutum zuwa ga aljanna. Kyawawan ayyuka suna kai mutum zuwa ga aljanna. Menene mabuɗin wannan kyawawan ayyukan? Su ne gaskiya. Ita gaskiya kuma tana daga cikin ɗabi'u kyawawa. Kenan idan mutum yana son ya shiga aljanna, ya faro da faɗin gaskiya a cikin zantuttukan shi da ayyukan shi. A zamantakewanka ga mutum, ko dai mai gidanka ne, ko kana aiki a ƙarshensa, ko kuma wani abu makamancin haka, ya san ka da gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila aljanna, wa inna sidqa yahdi ila albir, wa inna albirra yahdi ila aljanna. Nagarta, kyan ɗabi'a, yana kai mutum zuwa ga aljanna. Wala yazalu rajulu yasduq wa yuharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya kuma yana mu'amalartar gaskiya ɗin, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, har a rubuta shi a wajen Ubangiji siddiqan, wane mai gaskiya ne. A yayi wannan kuma sai ga mutanen ban ƙasa duka sai su aminta da kai. Waye magana kaza, ina ka ji magana wa? Ai daga bakin wane, a wane mutumin ƙwarai ne, wane ba maƙaryaci ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa iyyakum wal kadhib, sai ce na hore ku, ka shedinku da ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Duk munanan ayyuka, duk muggan ayyuka, Annabi sai ya nuni da ƙarya ita ce mabuɗin wannan. Innal kadhiba yahdi ilal fujur, fajirci. Wala yazalu ar-rajulu yakdhib, mutum ba zai gushe ba yana faɗin ƙarya. Wa yuharra kadhiba, Yana mu'amala da ƙarya ɗin, yana son ƙarya, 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 hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, har shi ma a rubuta shi a wajen Allah kazzab, maƙaryaci. Shi ma dai sai ya zamto a doron ƙasa idan ya faɗi magana, aka ce wa ya faɗi magana, wajen wa ka ji? Sai daga wajen wani, sai ce fita maganan shi, wannan maƙaryaci. Haka akwai matsala. Haka sidiku, gaskiya, shi ma na daga cikin ɗabi'u kyawawa. Daga cikin ɗabi'un suna da yawa, muka ce wa yashmilu jawani muta'addida. Har yanzu kyawawan ɗabi'u suna ƙunshe da ɓangarori mabambanta. Kalkalami tayyib, magana mai daɗi, magana mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku ji tsoron wuta, ku kiyaye wuta, ko da daidai gwargwadon ɓari na dibino. Mana ku ji tsoron wuta ta hanyar yin sadaka ko da da ɓarin dibino ne. Idan ma mutum ba zai iya ba da dibinon guda ɗaya ba, to ya raba biyu mana, ya ba da sadaka da zimma Allah ya kare shi daga wuta. Annabi ya ce faman lam yajid, duk wanda bai samu ba kuwa, duk wanda bai samu abin da zai bana sadaka ba ta kuni. Duk da cewa ba a rasa abun sadaka, ba a rasa abun sadaka, sai dai idan mutum ne ya ƙi ba da sadakan da gangan. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaka. Dukkan gaba daga cikin gaɓoɓin mutum akwai sadaka a wannan gabar. Sai Annabi ya ce to fa kullu tahlilatin sadaka, kullu takbiratin sadaka, kullu tahmidatin sadaka. Mutum ya ce subhanallahi, a sadaka ne. Mutum ya ce alhamdulillah, sadaka ne. Mutum ya ce Allahu akbar, ita ma sadaka ce. Idan mutum ya gagara bai iya yin wannan ba, Nabi ya ce fa bi kalimatin tayyiba, to ya ba da sadaka da daɗaɗar magana mana, daɗaɗar magana. Da wasu suna da ɗabi'ar baƙar magana, da ganin shi ma kaman wani abu ne, ba wani abu ba ne, alhali baƙar magana wani abu ne. Idan daddaɗar magana ita ma ɗabi'a ce mai kyau, ɗabi'a ce mai kyau. Mu sani wa husnul khulqi min a'zami ma yuqarribu al-'abdu rabba. Kyawun ɗabi'a yana daga cikin ababen da suke kusantar da bawa ga Ubangijin shi. Kyan ɗabi'a na kusanto da bawa ga Ubangijin shi. Na in ka ɗauki ma'anar kyan ɗabi'a gaba ɗaya, da muka ce kyan ɗabi'a siffofi ne da kuma ayyuka, ba iyakan siffofi kaɗai ba, har ma da ayyuka. Haka da ayyuka ɗin da siffofi ɗin dukkansu suna kusanto da bawa ga Ubangijin shi. Baicin wannan, wa yaksibuhu ridan nasi, kuma suna samar mishi da yardan mutane. Zalika na mutum mai gaskiya, mai haƙuri, mai juriya, mai kamewa da sauran ɗabi'u. Ya ga mutum yana son shi, mutum yana son mai gaskiya, mutum yana son mai haƙuri, Mutum yana son mai juriya, mutum yana son mai amana. Dukkansu ɗabi'u ne kyawawa. Kaga kenan a yayin da mutum ya zamto mai gaskiya, mai haƙuri, mai juriya, mai amana, mutane za su yi haba-haba da shi. Haka kyan ɗabi'a yana samarwa da mutum yarda da mutane. Duk da cewa a duniya ba dole ba ne sai kowa ya so ka ba, ba dole ba ne sai kowa ya yarda da kai ba. Larabawa suna cewa ridan nasi ghayatun la tudrak. Yardan mutane kan takaitacciya ce, ba a samunta duka. Amma kuma idan mutum yana da kyawawan ɗabi'u, ko da kuwa za ka zamto kana da maƙiya ɗin, amma za su zamo ‘yan ƙalilan. Ta yadda watakila in wani ya zo ya kushe ka, ya ce kai, ba haka ba ne ba, wane mutumin ƙwarai ne, wane kaza ne, mu'amala ta haɗa inda shi ga abin da ya faru. Haka yaksibuhu ridan nas wa yadmanu lahu a'la darajat. Sannan kyawawan ɗabi'u sukan lamuncewa mutum darajoji maɗaukaka, na samarwa da mutum darajoji maɗaukaka a aljanna. Suna lamuncewa mutum a'la darajat fil janna, darajoji maɗaukaka a cikin aljanna. Menene falalan kyan ɗabi'u? Ɗabi'u na da falalo ne masu tarin yawa. Na farko, kazmul ghaizi, ɓoye fushi. Mutum a masa laifi, amma fiskarsa ba za ta nuna ba. Dama wai labarin zuciya tambayi fiska. Idan mutum na cikin farin ciki, daga fuska ake ganewa. In bakin ciki shi ma haka. Idan mutum a mishi laifi, sai ya ɓoye wannan laifi ɗin, a ɓoye fushinsa. Yadda gashi an mishi laifi ɗin, amma fuskarsa kuma bata nuna ba. Wanda shi ma ɗabi'a ce mai kyau. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa daga cikin siffofi na muminai, ya ce wal kazimina al ghaiza, da masu ɓoye fushi. Wal kazimin al ghaiz, da masu ɓoye fushi. Ana amma yadda muka ce a mishi laifi, amma kuwa fuskarsa ba za ta nuna ba. Allah ce wala afina anin nas, da kuma masu yafiya ga mutane. Kar ka kasance, kar mu kasance masu duk abin da aka mana wai sai mun rama. Mu kasance al'afin, masu yafiya. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son almuhsinina, masu kyautatawa. Bayan Allah madaukakin sarki ya lissafa siffofi na muminai, ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Aka kazmul ghaizi, ana ɓoye fushi, na daga cikin ɗabi'u kyawawa sannan masu daraja. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda man qadama ghaizan wa qadirun an yunfizahu da'ahu Allahu fi a'la khalaiqi Ko da'ahu Allahu yawmal qiyamati fi 'ala al-khalaiqi hatta yukhayyara min ayyi huril aini sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɓoye fushi, an masa laifi amma sai ya ƙi ya nuna, ya ɓoye wannan fushi ne, kuma yana da damar da zai rama, ba wai ba shi da iko na ramakon ba, yana da dama zai iya ramawa, amma sai ya zaɓi kar ya rama ɗin, ya zaɓi kuma kada ya bayyana wa wanda ya mishi laifi ɗin fushinsa a fili. Annabi ya ce ranar alkiyama za a kira shi a taron dandazon mutane duka filin hisabi, sai a ce masa ga matan aljanna ka zaɓa. Za a kira shi ne taron mutane billions nawa ne a filin hisabi, babu wanda ya sani. Amma ce to an kira ka ne kawai don wane ya maka laifi, amma ka ƙi ka nuna wannan laifi ɗin, ka batsar, ka nuna ma ba bai maka laifi ba. Don wannan sai Allah ya kira ka fi a'la khalaiq, a saman dukkan halittu, cewa ne ga abin da kai, ga kuma hurul ain kaza ba. Me yafi wannan? Ana mafalala ce mai girma ga ɗabi'u kyawawa. Na biyu, husnul khulqi sababun min dukhulil janna. Kyan ɗabi'a sababi ne na shigan aljanna. Kyawun ɗabi'a yana haifar wa mutum ya shiga aljanna, kamar yadda Imamu Tirmizi ya rawaito an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu qal, Abu Huraira Allah ya dada shi ya ce, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna, faqala taqwallahi wa husnul khulqi. Abu Huraira ya ce an tambayi ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan mafi yawan abun da ya fi shigar da mutane aljanna. Annabi sai ya ce taqwallahi, kiyaye dokokin Allah shine tsoron Allah. Tsoron Allah shi kuma shine ittiba'u awamirillah wajtinabu nawahi, bin umarni na Ubangiji da kuma nisantan duk abin da Ubangiji ya hana shine tsoron Allah. Tsoron Allah ba a fatar baka bace ba, wacce kowa zai iya cewa wane ka ji tsoron, ya ce to dama fa kai nake jin tsoro. Tsoron Allah a ga cikin ayyukanka, a cikin ɗabi'unka a ga tsoron Allah ɗin, a cikin tafiyanka a ga tsoron Allah. Shi ne tsoron Allah. Amma kuma a ga ce masa ka ji tsoron Allah kuma a gan shi a filin baɗala, filin sabo. Kuma idan aka ce masa ka ji tsoron Allah, Allah ce ya to dama fa kai nake jin tsoro. Ko kuma ya ce ma ai attaqwa hahuna, ce wai tsoron Allah a zuci yake. A'a, ba kaɗai a zuci yake ba, a ayyuka, a mu'amala da mutane. Nabi ya ce wa husnul khulqi, bayan tsoron Allah sai kuma kyawun ɗabi'a. Don haka tsoron Allah, tsoron Allah shi yasa Allah ya ta nanata ku ji tsoron Allah a cikin Ƙur'ani da yawa. Har ma annabawa, har ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Ba wai don Allah bai san cewa manzon shi baya jin tsoron shi, mana ya daɗa Ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ce muminai, ku ji tsoron Allah, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati. Akan idan wa husnul khulqi, da kuma kyawun na ɗabi'a. Na kyan ɗabi'a yana haifarwa mutum ya shiga aljanna. Na uku, husnul khulqi yana daga cikin kyan ɗabi'a. Husnul khulqi min sifatil akhyar. Kyan ɗabi'a yana daga cikin siffofi zaɓaɓɓu. An Abdullahi ibn Amru, wadda hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqan. Lalle mafi yana daga cikin mafi alkhairinku, mafi zaɓaɓɓu daga cikinku, ahsanukum akhlaqan, mafi kyawunku wajen ɗabi'a, mafi kyawunku wajen mu'amala da mutane da kuma mu'amala da Allah Maɗaukakin sarki. Inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqan, mafi kyawunku. Kenan husnul khulqi min sifatil akhyar, yana daga cikin siffofi, zaɓaɓɓun siffofi. Falala na kyan ɗabi'a ta huɗu shine mu'amalatun nasi bil husna tanfidun li amrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'amalarta mutane da ɗabi'u kyawawa ko kuma bil husna, da kyautatawa ko da kyau, koyi ne da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa daga hadisin rawahu Tirmizi, wanda Imamu Tirmizi rawaito daga Abu Dharrin al-Ghifari. Abu Dharr ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa min, ittaqillaha haythu ma kunt, ka kiyaye dokokin Allah a duk inda kake, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, sannan ka biya munanan ayyuka ko kuma mummunan aiki da kyakkyawa. In ka saba wa Allah, bayan istighfari kamar yadda malamin ya karantar da mu, sai ka aikata kuma aiki na ƙwarai don Allah ya ji kanka, ya gafarta ma zunubanka, ya shafe wancan zunubin da kai. Ina wa atbi sayyi'atal hasana, ka bi mummuna da kyakkyawa. Sannan Nabi ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kuma ka mu'amalanci mutane bi khuluqin hasanin, da ɗabi'u kyawawa. Kar ka zamto mai hantaran mutane. Duk wanda ya rabu da kai, ka hantare shi, ka ci mutuncinsa. Annabi ya ce ka mu'amalanci kowa da kyan ɗabi'a, kowa ya san ka kai mutum ne na ƙwarai. In ya so ya yi mu'amala da kai akan a haka ɗin, bai so to shi kenan, amma dai ka zamto kai ɗin kana da ɗabi'u kyawawa. Annabi ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka mu'amalanci mutane da ɗabi'u kyawawa. Wanda muka faɗa suna da yawa, muka ce kamar haƙuri, gaskiya, al'iffatu kamewa, juriya, Da sauran ɗabi'u. Na biyar, yana daga cikin falala na kyan ɗabi'a, husnul khulqi yaj'aluka qariban minan nabi sallallahu alaihi wa sallama fil janna. Kyawun ɗabi'a yana sanya ka ka zamto kusa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a aljanna ranar kiyama. Kyawun ɗabi'a yakan sanya mutum ya zamto kusa da Annabi. A da inda ya aiki ne ka aiki mutum ba zai kai shi kusa da Annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Jabir ibn Abdallah al-Ansari. Jabir ya ce anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama qal, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, inna min ahabbikum ilayya, lalle yana daga cikin mafi soyuwanku gare ni, wanda na fi so daga cikinku. Annabi ya ce wa aqrabikum minni majlisan, mafi kusancinku gare ni majlisan, wurin zama, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, uhasinukum akhlaqan, mafi kyawunku wajen ɗabi'a. Mafi kyawunku wajen ɗabi'a zai zamto kusa da ni, wanda zai zama ni wanda na fi son shi kuma wanda ya fi kusa da ni. Kenan ba sallah ko azumi ko na filfili ma. Da wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kyan ɗabi'a yana kai ga mutum darajar da mai azumi da kuma wanda yake kwana sallah darajansu ya zo daidai da wanda ko ma ya ɗara wayannan mutane guda biyu ne. Mai kyan ɗabi'a zai yiwu ya fi wanda yake kwana sallan nafilfili da kuma wanda yake yinin azumtan nafilfili nan ma, ko dai ran Litinin da Alhamis ko kuma ayyamul bidi, kwanakin 13, 14 da kuma 15 na kowane watan musulunci. Haka suna da darajan gaske, koyi ne da Annabi. Amma Annabi ya ce wanda baya azumi na nafila kuma baya nafilfili na sallan dare, amma kuma yana da ɗabi'u kyawawa, zai kai matsayin wayancan mutane guda biyu ɗin. Kuma gashi muka ce yana sabbaba manzan Allah ya so mutum. Nabi ya ce inna min ahabbikum ilayya, mafi soyuwanku gare ni, mana wanda na fi so kuma wanda ya fi kusa da ni a ranar alkiyama, uhasinukum akhlaqan, wanda ya fi ku kyau na ɗabi'a. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allaha karimun yuhibbul kiram. Hadisin Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi, wanda ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha karim, lalle Allah maɗaukakin sarki karimun, mai karamci ne, yuhibbul kiram, kuma Allah maɗaukakin sarki yana son masu karamci, wa yuhibbu ma'alil akhlaq, kuma Allah maɗaukakin sarki yana son ɗabi'u kyawawa maɗaukaka, wa yuhibbu ma'ali al-akhlaq ko ma'alil akhlaq. Nabi Allah maɗaukakin sarki yana son ɗabi'u maɗaukaka, wa yakrahu safasifiha, wa yakrahu safasifiha, kuma Allah maɗaukakin sarki yana ƙin munanan ɗabi'u. Allah yana son kyawawan ɗabi'u, bai son munanan ɗabi'u. Shi yasa ya biya manzon shi da cewa wa innaka la'ala Khuluqin azim. Lalle kai ɗin kana kan ɗabi'u masu girma. Haka Allah madaukakin sarki da kanshi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana son kyawawan ɗabi'u kuma yana ƙin munana daga cikin ɗabi'u ɗin. Na shida, husnul khulqi yuthqilul mizana yawmal qiyama. Kyan ɗabi'a yana nauyaya mizanin mutum ranar alkiyama, yana sanya mizani. Mizani shine wurin filin awo na ayyukan bayi, wadda kowa sai an auna ayyukan shi. Faman thaqulat mawazinuhu ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Ko kuma fa amma man khaffat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin, fa amma man thaqulat mawazinuhu, afwan, fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Ka kyawawan, afwan, mizani. Idan kyawawan ɗabi'u kawai yana nauyaya mizani, yana sanya mizanin mutum ya zamto yana da nauyi, ya rinjayi munanan ayyukan, ba sauran ayyukan duka, iya kyawun ɗabi'a kawai. In mutum na da kyawawan ɗabi'u, kyan ɗabi'ar kawai, don aka zo aka auna shi a skeli na awon auna ayyukan bayi, shi kadai sai ya zamto yana da nauyi. To ina ga sauran salloli, na filfili, azumi da sauran ayyuka? Wataƙila, masha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min shay'in athqal fi mizanil mu'min yawmal qiyamah. Babu abin da ya fi nauyaya mizanin mumini ranar alkiyama min husnil khulqi. Babu abin da ya kai kyawun ɗabi'a. Kyan ɗabi'a yana nauyaya mizani na mumini. Daga cikin falala har yanzu na kyawun ɗabi'a, husnul khulqi dalilun ala quwwatil iman. Kyawun ɗabi'a dalili ne na ƙarfi na imani. Mutum na da kyawawan ɗabi'u, wani yana da ƙarfin na imani kenan. A inda mutum yake da imani, ingantaccen imani wanda ba mu shirka a ciki, zai nisanci munanan ayyuka. Haka kyan ɗabi'a yana nuna ƙarfi na imanin mutum. Shi kuma imani dama itiqadun fil qalbi, ƙudurtawa ne a zuciyai, wa amalun bil jawarihi, da kuma ayyuka da gaɓɓai, wa tasdiqun bil lisan, da kuma gaskatawa da harce. Ina imani. Haka kyawun ɗabi'a dalili ne na ƙarfin imanin mutum, yana nuna ƙarfin imani na mutum, yarda da hukunci na Ubangiji, yarda da Ubangiji jalla wa'ala. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nan ma ya ce, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Mafi cikan imanin muminai shine mafi kyansu wajen ɗabi'a. A cikin muminai idan ana neman wanda ya fi cika na imani, wanda ya cika ya tumbatsa da imani, Nabi ya ce ahsanuhum akhlaqan, mafi kyawunsu wajen ɗabi'a. Aka nan ma dai na takwas, malayan husnul khulqi iktida'un bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Shi Kyan ɗabi'a koyi ne ga Annabi, iktida bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, koyi ne ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya kasance mai kyan ɗabi'u, haka Anas ya ce. An Anasin radiyallahu an, Anas Allah ya da shi ya ce, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi khuluqan. Annabi ya kasance ahsanan nasi khuluqan, ya fi kowane mutum kyan ɗabi'a wajen mu'amala da mutane. Ga yadda Annabi yake mu'amalantan yara ƙanana ma, ko yaro ƙarami manzo Allah zai zo ya mishi sallama ya bashi hannu. Annabi in mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya nemi rida, bargo, mayafin da manzo Allah yake rataya ya shimfiɗa wa mutum. Annabi ya kasance ahsanan nasi hulkan, ya fi mutane hulkan, kyawun ɗabi'a. Haka ne Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u masu girma. An tambayi na Aisha radiyallahu anha, menene ɗabi'u na Annabi? Nana Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un Annabi wani Alƙur'ani. Ana duk ɗabi'u kyawawa da Alƙur'ani ya zo da su, dukkan su manzo Allah ya siffantu da su. Shi kaɗai ne sallallahu alaihi wasallama wanda ba shi da mugun hali. Amma sauran gama garin mutane, akwai wanda yake da ɗabi'a mai kyau, akwai kuma mutum zai zama yana da kyawawan ɗabi'u kuma yana da munana. Amma kyawawan idan suka rinjayi munana, da cewa ne yana da ɗabi'u kyawawa. Shi kuma sallallahu alaihi wasallam ba shi da mummuna. Kuma hadisai masu tarin yawa sun nuna haka ne. Ka dubi kissar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Da'thur, da Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin. Da a yayin da aka je yaƙin Zimirra, wadda bayan an je kafiran sai aka samu duka sun gudu. Saura sabon manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, haka za a koma gida? A'a, kowa sai ya shiga tsabgoginsa. Sai aka bar Annabi wani ƙarƙashin wani bishiya, manzo Allah yana gide. Shi wannan mutumin ya lallabo tun can ya ga Annabi. Tunda ya zo dab, ya zo ya tsaya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce masa, man yamna'uka minni ya Muhammad? Wa zai hana ni in kashe ka ya kai Muhammad? Ga kuma yana riƙe da takwabin Annabi a hannun shi. Annabi ya ce masa, Allah mana. Wannan mutumin sai tsoro da kurjinin Annabi ya kama shi, ya fara karkarwa, takwabin ya faɗi. Allah ya ɗauki takwabin ya ce, to kai kuma wa zai hana ni in kashe ka? Mutumin ya ce babu. Wanda Allah ya ce, to tafi, na yafe maka. Wanda bakin ɗabi'a ba. Annabi ya ce, na yafe maka.
Wannan mutum abin ya ba shi mamaki. Ya samu damar da zai kashe Annabi sai ya kasa. Annabi shi kuma da ya samu daman, maimakon ya rama aiko, Annabi ya ce to shi ba zai rama ba. Annabi ya ce to ya yafe masa. Dan al'afu kenan, yafiya. Yawa ɗabi'a ce mai kyau. Wannan mutumin bayan ya tafi, sai je kirawo dukkan mutanen ƙauyensu, ce ku zo mu musulunta, ga abin da wannan mutumin ya faru da ni da shi. Na samu dama in kashe shi sai na kasa, shi kuma da ya samu dama zai kashe ni sai ce ya yafe min. Haka al'afu kenan, yafiya. Mu kasance masu yafiya, mu kasance masu haƙuri, kasance masu ɗabi'u kyawawa, wadda Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Hakika abun koyi mai kyau ya tabbata gare ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zuwa na nuna min lokaci. Don haka iktida'un bir rasul, falala na ɗabi'a mai kyau suna da yawan gaske, da muka ce suna da yawa, kawai mun takaitu ne kawai guda akan guda takwas. Wadda mun takaitu akan guda takwas ne kawai, amma suna da yawan gaske. Ya ku yan uwa, kasance mu sani lalle addinin Musulunci ya umurce mu da kyawawan ɗabi'u, kuma ta hanyar kyawawan ɗabi'u za mu gina al'umma ingantacciya, nagartacciya, wadda kasance masu kyawawan ɗabi'u cikin zantuttukanmu da ayyukanmu, don shi ne addininmu ya koyar zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki ya yabi annabin shi akan kyan ɗabi'u. Amma yadda muke cewa a duk mu'amalar mu ga mutane da kuma mu'amalar mu ga Allah wajen bauta wa Ubangiji da bin dokokin Allah tsau da ƙafa, kasance a ciki akwai ɗabi'u kyawawa. Mu'amalar mu da mutane, mu'amalance su da ɗabi'u kyawawa. Wannan za mu takaita nan. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada.